أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيد الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العلي العظيم. Muka ɗauki tarjama na wannan aya, ayoyi guda biyu, wato na 29 zuwa ido na ba gani 26 zuwa 27 ko haka ne, 26 da 27. Wato rubutun aya yayi ƙarami, shi yasa na kan so zo da abin da zan dan rinka girmama shi. Fitilan nan yayi mun kaɗan haka, ba za a yi haka nan ba. Abin da za a yi, za a samu irin fitilan da za mu ringa amfani da ita, za mu sanya da za mu samu ina ma da wata ita, sai mu zo sai mu ajiye haka ne. Yanzu an riga an tafi, ido ya fara abin nan, ya fara wucewa duk da gilas, amma daga shi. Allah ya taimaka, Allah ya sa dace. 26 ne zuwa 27, 26 zuwa 27 ga yana. Zahirin aya din yana da bakwa tamaman kamar yadda Sheikh Jawad Muguniya yake faɗa. Zahirin wannan aya din yana ɗabbaƙuwa tamaman ala halin musulmi na fi bada'i da'watil islamiyya, akan halin musulmai a farkon farin da'awa, haythu lam yakun lahum anazak, lam yakun lahum shay'un min al-mulki wal izzati was sultan. A lokacin ba su da wani ƙarfi, ba su da mulki, ba su da izza, ba su da wani sultani, wato ba su da wani ƙarfi wanda za ka tara saboda rashin lafiyar duniya da muke ci. Irin wannan ne halin, wato idan kana abin da za a kira da minority, fahimtar ka jama'a ba su iya gane wannan fahimta din ba, ko bai musu ba, gane ba, ba su za su yi maka hisabi ba, amma za a ringa nuna maka fin ƙarfi, a ringa nuna maka mulki, a ringa nuna maka mukami, a ringa nuna maka ɗaukaka. To a nan abin da ke iya ceton mutum shine hanyar shi ta zama ta gaskiya ce. In har yansa ta zama ta gaskiya ce, to ita kanta gaskiya ɗabi'a ta kai ke, wato a farkon lamarinta za ta sha wahala, a ƙarshe kuma aƙiba zai zama nata. To musulmai sun kasance raunana, ba su da hukuma, ba su da izza. Laqad ba da al-islamu ghariban, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya fara bako, abin da ba a san shi ba, ba a saba da shi ba. Saboda haka mutanen Makka sun yi masa hamayya, jazirar Larabawa da sun masa hamayya, ya zo yana kalubalantar addinin iyaye da kakanni, yana kalubalantar abin da aka saba, abin da aka tafi a kai. Ko yana da irin dalilan da yake ginuwa da su wajen ƙoƙarin ya yi jayayya da irin wannan addinin din. To shi ko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, kasancewar shi manzon Allah ne, yana hangen, yana da tsinkaya zuwa gaba kamar yadda yake da tsinkaya akan baya. Saboda haka ta hanyar wahayi da kuma ta kwarewa da imani da yake da su, waɗannan guda biyu sun haɗu gaba ɗaya sun ba shi daman ya iya tsinkaya cewa goben wannan addinin daga baɗinsa tabbataccen abu ne. To mulki da sultani a lokacin nan, da ƙarfin mulki ma a lokacin nan, hatta jazirar Laraba Ɗan ƙaramin sultani suke da shi, amma an kana ɗaukan sulɗa ta duniya gaba ɗaya ne a lokacin nan da ƙarfin duniya a lokacin nan, to za ka ga ƙarfi ɗin da ikon da mulkin duniya gaba ɗaya, kowace duniya sai dai ta bi, za ka tara yana hannun wane ne? Yana an raba ne tsakanin Furs da ina da Roma. Ya yi kama da lokacin da a baya shekaru 30 da suka wuce ƙarfin duniya yana nan tsakanin Amerika da Rasha. To kowace duniya ko dai ta ba Amerika ne ko ta ba Rasha. Hatta Burtaniya wadda ta taɓa yi ma Amerika mulkin mallaka, amma ta dawo tana bayan Amerika yau. Sai ta bata ina mai yakan ce a Burtaniya al-Kubra, Burtaniya al-Uzma ta zama dole ne, ta zama a gaban Amerika Burtaniya Sugura. Great Britain ta zama Small Britain da ya ce an dai a gaban Amerika ne, sai ga tana bin kafin inda Amerika take tafiya, saboda Amerika ta fi ƙarfin hatta Britain, ta fi ƙarfin wannan gaba shi. To yau Amerika ta karɓa ƙarfin daga Egypt, sai ƙoƙarin da za ta ga ta ga bayan Rasha. Wasu ƙasashen sun ci gaba da resisting kamar China, kamar Korea ta Arewa, kamar Cuba, kamar Venezuela, wayannan ƙasashen. Amma za ka tarar da China da Russia lokacin USSR, Soviet Union, to sai da ta yi ƙoƙarin ta ga ta karya Soviet Union ta hanyar kutsawa ciki ta karɓa mulki a hannunta. Yanzu Soviet Union tana son ta dawo ita kuma ta dawo da ƙarfinta don ƙasashen duniya ita ma ta zama tana tasiri. Ƙasashe masu tasowa irin namu da ƙananan ƙasashe da ko kuma ce ƙasashen Middle East da ƙasashen da suka raunata kansu, tare da Allah ya ba su sabubban ƙarfi da iko, kai kana ɗan adam Allah baka yance, to sun zaɓi su duk ko su bi dama ko su babu. Saboda haka yau suna neman su dawo da ƙarfin su inda Syria ta zama, ka duba yadda Iraki ta zama. Ƙoƙarin wayannan mallake-mallaken, ka duba ƙasashe da yawa irin su Somalia, irin su ina ina, amma akwai duk wannan ƙoƙarin dawo da ƙarfin America tana kan ta tabbatar da ƙarfinta, Rasha tana son ta dawo da ƙarfinta. Saboda haka ta makami yake nuna kuma a wasu ƙasa akan ƙasashe ba su isu isu ba. To wancan lokacin irin wannan misalin ne, wato ƙarfin ya yaɗu ne tsakanin Furs, Farisa da Roma. To bayan nasarar Allah ta zo sai abu ya juye, haka ne. Saboda haka nan kamar yadda Sheikh Muguni yake faɗa, fa asbaha zalilu azizan, kaskantaccewa gari ya zama mai maɗaukaki, ya zama mabuwayi. Wal azizu zalilan, mabuwayi ya zama kaskantacce. Wa sara al furs wa rum mahkumain lil muslimin, Roma da Furs suka zamanto abun hukuntawa ne, suna ƙarƙashin musulmi ba da an kanu hakimai. A jiya suna masu hukunci, yau sun zamanto wanda ke hukunci. Wal muslimuna hukaman ba da an kanu mustadafin, musulmi suka zamanto su ne masu mulki bayan sun kasance da raunana, waɗanda ake raunana. Ya khafuna an yatakhattafahum an-nas, gade da islamin alqur'ani mai girma, suna ma tsoron mutane su tsince su. Wal muslimuna hukaman ba'da an kanu mustadafin haka wa tahaqqaqat iradatullahi ta'ala allati bayyanaha bi qawlihi, iradar Allah ta bayyana wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana da faɗin sa, wa nuridu an namunna 'ala allazina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin. Wato Allah subhanahu wa ta'ala muna ya ce muna son mu baiwa ga waɗanda ake son a ringa fin ƙarfin su, a ringa raunana su da ƙarfi da yaji a doron ƙasa, to kuma mu sanya su su ne jagorori, ko mu sanya su su ne masu gadan ƙasa a cikin sautin ƙasasi. Aya ta 5. To wannan duka ka'ida ce ta Allah subhanahu wataala, sunna ce ta Allah wadda take gudana kullum a cikin talikai. Wato sunna ce ta Allah, in dai kuka cika sharuɗa, masu addini suka zamanto su ne da gaskiya, ma'ana lokacin da suka yi riko da addinin su riko na gaskiya, ba su zama azzalumai ba, ba su zama makaryata ba, ba su zama masu munafunci irin na mu'amala ba, ko da ba munafunci na addini ba, akalla na mu'amala, su zamanto suna ma junansu nifaka, wannan yana ƙoƙarin ya sassake wancan, wancan yana ƙoƙarin ya sassake wancan, wannan yana bin bayan wannan kan matsalakoki ƙanana na duniya. In musulmi ba su zama haka ba, to Allah Ubangiji zai danka musu kasa. Kafin kuma dankawa ta ƙarshe wadda muka yi imani da ita, wannan ayan ta ɗabbaka da dukkan ma'ananta.
A duniya, wanda manzo Allah yake faɗa a hadisi mutawatiri wanda ya zo a dukkan hannun musulmi, musulmi duka suka yadda, fassarorin suna iya sabawa, amma nassin shine cewa lokacin da Imam Mahdi zai mallaki duniya gaba ɗaya, duk musulmi ya da illa shirzimatin minan nas, liyamla al-arda qistan wa adala ba'da ma muli'at zulman wa jawra, dan ya zo ya cika ƙasa da adalci bayan ta cika da zalunci. Wannan da ittifaqin wane? Da ittifaqin a galabiyar musulmi, a galabiyar sai kai shine ma ra'ayi mafi galaba. Duk mutumin da ya tafi sabanin cewa Imam Mahdi zai zo mallaki duniya a ƙarshen duniya, to wannan ra'ayi ne na ɗaiɗai ko ba ra'ayi na jama'a ba, kuma baya dadewa. Musulmai duk sun yadda da wannan, ga ruwayoyi na Bukhari, a Muslim, banda namu na ɓangarorin mabiya Ahlul Bait alaihi salam, wanda dama mahadin cikin Ahlul Bait mu ne, shine imami na 12 daga cikin wa'inda muka yi imani da su. Juz'in imani ne kawai bambanta, juz'iyat na imani ne tsakanin musulmi ya bambanta, kaman sauran fassarorin addini da ake samun saɓani a fiqhu, da ake samun saɓani a aqida da sauransu. To saboda haka nan kafin Allah ya zo wannan mannan, to sunna ce ta Allah cewa duk inda mu'minai aka raunata su, aka nema a nuna musu ƙarfi, a mai da su azilla, kaskantattu, ba su da iko ba, to Allah kuma sai ya yi ikon shi, matuƙar su sun cika sharuɗa, matuƙar sun cika sharuɗa, su sun bi addinin nan da gaskiya, to Allah subhanahu wataala sai ya juye wannan lamari din, wata rana sai sun zama kuma su ne a izzau, sai sun zama su ne kuma wannan alƙawarin na Allah, nuridu an namunna, muna son mu yi baiwa alal ladzina stud'ifu fil ardi, akan waɗanda aka kaskanta su, aka raunata su a doron ƙasa, wa naj'alahum, mu sanya su a immatan, su ne jagorori, wa naj'alahum alwarithin, mu sanya su ne magadan ƙasa. Wannan alƙawarin na Allah ya tabbata. Amma idan kuma musulmai suka zama irin yadda suka zama, to zai ci gaba da zama a ƙarƙashin wasu, sai yadda suka ga dama su juya su. To sannan mu ma tsakanin mu musulmin, wannan sunan za ta yi aiki tabbas a tsakanin mu. In wani na danna wani, to wanda ake dannewa in ya zama shi ke da gaskiya, Allah zai taimaka masa in ya cika sharuɗa shi. To akan irin wannan ne wannan aya ta sauka. Yace wannan aya zahirin ta tana nuna halin musulmi a farko farkon wahayi, farko farkon saƙon musulunci. Qul allahumma malikal mulk. Menene muradin malikal mulk? Ma'ana allahumma wannan shine, wala Allah shine karin farko da za mu faɗe shi alqur'ani. Shi muna cikin sura ta uku ne, ba mu taɓa faɗan Allahumma ba ko? Menene ma'ana Allahumma? In ka warware shi ba tare da mun bi doguwar hanya wadda take ta karatu ba, kila sai aji ake yi, ma'ana ya Allah, shi ne ma'ana Allahumma, ya Allah, ya Allah. Din da ka ce Allahumma, ka ce ya Allah, shikenan. Haka ne da haka zaka gama malikal mulki da zaman to malika ya zama to mansubi, an sa masa fataha wata libisa, malikal mulki. A ga dan menene zai zama mansubi? To menene nasaba shi in ba ya tani da'i ba? Haka ne, ya tani da'i ita ce ta zama ya tani da'i kuma tana cikin nawasu, musamman idan ya zamanto abin da ya zo bayan ta kuma ya kasance muzafi da muzafi ilaihi ne, ya fi zama zahiri akan mene, akan sunan ya zama mansubi abin da ya zo bayan ta. Wannan kuma malikal mulki, ya ga jina mudaf da muzafi ilaihi ne, ya gane ko? Malikal mulki, kamar ya ce ya Abdullahi, ya Abdullahi, haka ne. Abin da ya mai da shi abda shi ne, amma da ba za ka sa ya ilahal alamina ba ka ce ilahul alamina, amma da za ka cire al'alamin din babu idafa, sai ka ce ya ilahu, ya Allahu, ya rabbu. Haka ne. A nan wurin labarin zai canza, duk da ya sani da'i ne, amma lokacin da idafa ya zo, to fatihan na fitowa clearly, sai ya zamanto shi yasa ya zama malikal mulk. Da wannan yana nuna maka abin nan ya ma'anan Allahumma ya Allah, ma'ana menene? To ma'anansa al-murad, Allah subhanahu wata'ala yamlikul mulka, shine yamliku Allahu lil mulki qudratu ala kulli shay. Ma'ana menene ma'anan Allah ya mallaki mulki? Kudrarsa akan komai.
Allah qadirun ala kulli shay. In ka ce wani yana da mulki, mu anan in ka ce dan adam na da mulki, wani yanki na duniya, na wani yanki na ƙasa, ko wani yanki na anguwa, ko wani yanki na gari, haka ne, wanda ke da mutum miliyan 17 ko mutum miliyan 3 ko mutum ƙasa da miliyan 1, haka ne. Akwai wasu ƙasashe ma da ƙanana ne da an ban yanka su yanzu shugaban ƙasa ne, sahibul fahama, sahibul sumu, ta faɗa ba kila in ka gan shi dan tsurut a can, amma kira sahibul fahama, mai faɗi za ka fassara haka ne, saboda mulkin ne ya ake ke ce bari sahibul fahama, ma'abucin fahama, faham kato, ma'abucin girma, ma'abucin ɗaukaka, wanda sahibul sumu. Ala kulli hal, amma Allah subhanahu wataala shi ke mallaki dukkan kudura, shi kudurarsa akan komai ne, kudurarsa ala kulli shay. Kaman Allah yana cewa ne, kamar yadda Sheikh kafin mu je makarim muguni yake cewa ka annahu qala Allahumma malikal qudra, Allah shine mamallakin kudura. Me yasa aka yi idlakin mulki akan kudura? Me yasa aka yi idlakin mulki, aka yi amfani da ma'ana lafazin mulki amma ana nufin kudura? Inji wannan bawan Allah ce la annahu atharu li shay'il mamluk, wato shi abra, wato shi yafi bayyana, tasirin sa yafi bayyana akan wanda ake mulka. Wato ya qudratul malik ala tasarrufi fi, wanda ke da mulki akan shi yana da ikon ya tasarrufi akan sa. Duk wani wanda ke mulki itibari ne, ba hakiki ba. Hakikanin mai mulki shine wane? Shine Allah. Dan haka nan mulkin duniya kai yaudari mai mulki. An yi lokacin da baka mulki, kuma za a yi lokacin da baka yi. Wasunka sun yi mulkin kafin kai, wala Allah ma sun fi ka ƙarfi, sun fi ka iko. Ko ne irin mulki kake ji, ko mulkin ka takaitacce. Sannan kuma a duniyar nan kana kayyade ne da kudurar Allah subhanahu wataala, da ikon Allah. Wanda Allah subhanahu wataala ya ga dama, sai ya wannan mulkin naka sai kaskanta ka idan jama'a. Bari ba ku ji sosi guda biyu a nan gurin, za su hutar da ku da kwakwale a daidai lokacin, za su nuna muku, za su fitar mana da wannan duniyar yadda take. Bahalul wani mutum ne wanda suke ɗaukan shahara a cikin mutane. Ka san mai cikakken hankali a irin duniyar mu to mahaukaci ne. In ka zama mai cikakken hankali to za ka zama mahaukaci a idan jama'a, saboda galibin jama'a ba su da hankali. Aksarun nasu la yaqilun. To kai sai su ganka kai ne baka tunani da ni. To haka ake kallon Bahalul, a sa rigarsa, a tafiyan shi, a abincin shi, a wurin kwanan shi, a menene, sai a gan shi wani iri. Saboda haka ana daga cikin wasu mutane a cikin al'umma har har ake ɗaukar su. Amma kuma wanda yake da fahimta irin tashi da hange irin nashi, to sai kaga kuma shi baya kallon shi a yanda ake kallon sa. Na'am, ba ina cewa koyaushe har har ba har har bane, ina cewa daga cikin mutanen da ake gani har har, wasu mutane ana ganin sa har har ne akan istiqamar da ta nisa, wadda mutane galibi kuma ba sa kan wannan daidaita din. Saboda haka nan tunda ba sa kan daidaita, sai su ga wanda ya daidaita sosai shine bai da kai sosai. To haka ake ganin. Bari mu ba ku dan misali kaɗan kafin koma wancan labarin, don ku gane wannan harhar din na nawa ne na Bahalul. A lokacin Imam Sadiq aka yi shi, ko lokacin Imam Kazim, ko lokacin su duka biyu. Za ka ga wasu kisosin suna zuwa lokacin Imam Kazim, wasu kuma suna zuwa lokacin Imam Sadiq. Wata rana ya wuce ya ga mutane na ginin masallaci, su suka hada kuɗin su, su suke komai da kansu, suke wahala, everything line. Sannan ku da aiki yawa. Gobe zai wuce, sannan ku da aiki yawa, sannan ka ba haɗu. Wata rana ce da Allah bari muku tambaya ba, wai me yasa kuke gina wannan masallacin? Dan me kuke gina? Ka ce dan ai sallah mana. Ce to an sallah fa sai me daga nan? Shi kai ne mahaukaci ne. Gina masallaci dan Allah muke ginawa, dan Allah, Allah ya ce a gina, saboda ka fi sabilillah, aikin Allah kake tambayar da. Ya ce a sarkin ku ya haƙuri. Bayan sun gama masallaci zai je samu katako, sai rubuta cewa wannan masallacin Bahalu da ya gina shi, sai zo murna masallaci da daddare. Suka waye gari, suka je suka bulla katakon, aka ta neman shi. Daga baya aka zo aka same shi, aka zuba mishi katakon shi a gaba, aka ce kai kuma haka kai ba ko bulo baka taba ɗauko mana ba, haka kawai sai da muka gama masallacin mu zai ka zo ka ce wannan Bahalu ne ya gina shi. Kamar ɗakin nan da muke ciki, masallacin nan da muke ciki, bayan mun gama sai wani bawan Allah zai ce wani ne ya gina shi, ya za mu duka ko bulo baka taba daga mana. Sai Bahalu ya ce eh, Amma ai in mutane suka gani sai su ɗauka kai ka gina. Sai ce to wanda kuka gina da shi ba ku kuka ce dan Allah ba, shi ma dan naje na kafa wannan abun zai ɗauka cewa ni na gina. To kaga irin haukan shi da suke ɗaukawa ba kai ke gare shi ba, ka ji irin nashi tunanin. To dangane da malikal mulk, wata rana lokacin Haruna Rashid, wannan yake nuna lokacin wane? Lokacin Imam Kazim. Idan lokacin Imam Sadiq, wanda ma ya kashe Imam Sadiq shine wane? Shine Abu Mansur Dawani, ba shi ba ne ba? Eh, Dawani gidan nan shine ya kashe Imam Sadiq salamullahi alaihi. Saboda haka ɗansa Imam Kazim yana halifanci, yayi zamani da wane Imam Kazim? Bayan Mansur Dawani yayi zamani da Hadi, ya yi zamani da wanda ya tsananta maka da Alawiyawa gaba ɗaya, ya yi zamani da Mahadi halifan Abbasiyawa wanda ya sauƙaƙa sosai shi kuma a lokacin sa mabiya Ahlul Bait da zuriyar Ali da su Ahlul Bait suka samu sauƙi sosai. To daga shi kuma sai wane? Sai Haruna Rashid, ko kuma in ce daga Mansur Dawaniki mai da ya tsananta sai Mahadi, daga Mahadi sannan sai Hadi, Hadi ya tsananta, Mahadi ya sauƙaƙa. To Imam Kazim salamullahi alaihi ya zamani lokacin Mahadi, ya zamani Mansur Dawaniki, sannan ya zamani lokacin Mahadi wanda ya sauƙaƙa ma tafiyan Ahlul Bait har aka yi hauzar Madina, cibiyar ilmantarwa a masallacin manzon Allah. Imam Kazim yana ilmantarwa daga garuruwa da dama ana zuwa. A lokacin ne aka yi hauzar Madina, kun ta a tarihi haka ne. To da Mahadi ya zo, da Hadi ya zo, sai ya tsananta. Har ma Imam Kazim ya rubuta ma mabiya a ko ina su luzunci tafiya a hankali, saboda yanzu an yi hukuma wadda is not friendly kuma tana tsanantawa. Saboda haka wani lokacin masu luzunci ta kiyaye ya zama musu dole kan abin da ya shafa ƙida ma sai a cutar da su. Daga nan kuma sai Haruna shi da zo, shi ma a wurin mabiya Ahlul Bait su ma ba su samu sauƙi a gurinsa ba. To shi ke wata rana ya dan fita shawagi Haruna Rashid a dan tsakankanin haka Imam Malik shi ma samu matsala da Haruna Rashid a farko farko, daga ba su shirya. Yana shawagi da shi da mutanensa, shi kenan sai ga Bahalul ya zo wucewa, sai ya hange su daga can nesa, sai ce Harun, Harun. Sai ta fadawa suka dinga haka shi, wani Haruna? Akwai wani a cikin fadawa na akwai Haruna? Ya ce a wannan Haruna wannan din yana nufin Halifa, dan ba kiran shi haka Halifatul Muslimin, wanda wala Allah suna kiran shi Amirul Mu'minin, ban sani ba, amma dai Halifatul Muslimin, wane ne musulmi, sahibul fakhama kamar irin na yau, sahibul sumu, ba ka kira mutum haka nan ba, haka ne. To za su je su kanshi su cinye shi danye. Haruna ya ce ba Haruna ne, ku ƙyale mu je ma gurin shi ba mu dariya. Sai suka yi wurin shi, sai da suka zo, ce da Allah tambaya ke gare ni. Aka ce yi tambayan ka ba. Ya ce da Allah Harun, idan kishirwa ya kama ka a sahara inda ba ruwa gaba ɗaya, kana neman ka mutu, daga mulkin nan naka me za ka ba da dan a baka kurbin ruwan da za ka sha ya cece ka daga kishi? Ya ce zan ba da rabin mulkin. Ya ce ashe kana da hankali. To ya ɗauka cewa zai ce kila ba zai ba da mulkin gaba da zai ce to idan bayan ka sha sai mara ka ta riƙe, kai kai ka fitar ka kasa, kai kai ka fitar ka kasa, fitsari yake fita, me za ka ba da dan a fitar maka da wannan fitsarin? Ya ce zan ba da rabin. Sai ce ya ce da dariya, ya ce babu kima da daraja a mulkin da iyakan shi shan ruwa da fitsarinsa. Inda shi yake faɗa. To wannan shi ne mahalu. To muhimmin kalamun shahid a nan wurin, mulkin duniya kai duk yanda kake mulkin duniya haka yake. Zan jinkirta ɗayan dan zai ci mana lokaci, wala Allah a wani lokacin faɗe shi, amma wannan ya isa ba mu misali. Ƙudurar Allah subhanahu wataala ta tafi zuwa ko ina, haka ne. Wala ahad yaqdir ala shay, babu wanda zai iya komai, aw yamliku shay'an illa an yumallikahu Allahu iyyahu, ko ne ya mallaki wani abu face abin da Allah subhanahu wataala ya mallaka masa, wa yamnahu al-qudrata alayhi, ya bashi kudura. Kuma Allah yana tunatarwa. To bari zo yanzu na biyu, ku yi haƙuri, zan iya takaita shi. Lokacin Imam Al-Jawad, Imam Al-Jawad Muhammad bin Ali Al-Jawad, dan Imam Raza salamullahi alaihi. A lokacin shi kuma Amin Ma'amun al-Abbasi, ina ganin Ma'amun al-Abbas bayan kashe ɗansa har ya bashi da, bayan kashe mahaifinsa har ya ba sa yarsa.
To shi kuma sai zama yana son ya haɗa al'umma, yana son ya ja hankali, wato yana ganin Ahlul Baiti sun zama barazana sosai, yana ganin yana mulkin su, amma kuma sai hankalin su na kan na wurin Imam Alkazim. Wato shi dai Imam Alkazim bai da mulkin jikin mutane, amma yana da mulkin zukata. Shi kuma Ma'amun ko kuma Amin yana da mulkin jiki, bai da na zukata. Galibin masu mulkin ma yau suna da mulkin jikin mutane ne kan, amma a zuciya ba sa tare da masu mulkin, galibin masu mulki. Saboda haka wata rana shi kuma kullum tunanin shi ya mallake har zuciyar mutane. Sai ya zai mallake zuciyar mutane, bari ya zubar da mutuncin wannan. Gashi jikan manzon Allah ne, gashi da ilimi, kuma wannan ilimin ba wani malami ne ya koya masa ba, balle a je a masa gori koya masa menene ta wurin malamin, ko an gashi da ilimin sa. Haka in masu ke salamullahi alaihi, ba wanda ya isa ce shi ya koya masa. Saboda haka ilimin su gado ne, ma'ana wannan ya koya ma wannan. Imami zai koya ma ƴaƴansa, to amma zai keɓe wanda zai zama imami da ilmomi na musamman. Saboda haka zai tashi ya fi kowa saboda ilimin da ya gada wurin sa. Kamar yadda Imam Ali ke ce allamani Rasulullahi alfa babu, fi kulli babin yuftahu minhu alfa babu. Manzon Allah ya koya mun ƙofa 1000 na ilimi. In ka so ka ce babin ilimi daban-daban guda 1000, a kowane babi aka buɗe sai an samu fasali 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 har guda 1000 kuma. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga kenan ilimi da yawa ya ɗiba wurin manzon Allah. Shi kuma ka san ya koya mai Imam Hassan da Husaini a matsayin su na imamai. To shi kadai ne malamin su, ba wanda zai ce maka ga to Imam Jawad wata rana sai yana son wai halifan lokacin sai yana son wai ya zubar da mutuncin shi, in mutuncin shi ya zube sai a koma ana yalo sun suka ba shawara. Shikenan sai aka sai zo sai ya ce ma Imam, an riga an jarabci mutane da ilhadi, an jarabci mutane da rashin imani da Allah da rashin imani da ranar lahira da sauransu da kaza da kaza da kaza. Saboda haka ba imani da Allah ba, ku ne manya, ku ne ƴaƴan manzon Allah, ku ne gidanku gidan ilimi, ku ne masu kaza. Saboda haka a zo a taimaka a wanke musu irin wannan a gaban jama'a. Ya kamata mu gayyato wasu daga cikin Yahudawa wanda suke yada irin wannan tunane-tunanen da zindiƙawa waɗanda suke yada irin waɗannan tunane-tunane don su zo ku warware. Alhali an koma an tanaji wasu Yahudawa din da zindiƙan, an tanaje su da irin iskaloli, an ce su kawo iskalolin, sun kawo, sun gagari jama'a, su an ɓoye ku. Ana son ne yanzu ai na tambayoyi masu wahala, ku je ku tambayi wane, ku tambayi Jawad. An goma ta gefen fage, an tanaje su sosai, an ta kwakwafewa, ana kara haza a tabbatar suna irin wannan tambayoyin ya ba. Saboda kuma sai a koma gefe anan dai kai ne imami, ko ne jikokin manzan Allah, a yi a wahayi a gidanku aka saukar, dan haka ba wanda zai magana sai ku. Imam ya ce babu laifi. Yana matashi, shine imami daga cikin imamai wanda ya karɓa akalan imamanci yana yaro, kuma ya bar duniya yana yaro. Wato ma'ana bai girma, bai shekaru da yawa ba ma ya bar duniya. Ya bar duniya na shekara ko 20 da wani ko kasa da haka. Ya karɓi imamanci shigen yanda Allah ya ce annabi ya haya wa atina al-hukma sabiyya, shigen irin wannan. Saboda haka aka tara jama'an gari, sai da aka je kuwa za wa yau jikan manzon Allah zai fito. Wai ninyan wannan su yi tambayan da za su gagara hatta jikan manzon Allah ya kasa ansawa, sai mutuncin shi ya zube. To shikenan halifa shi kuma na shi halaka. Da aka tashi aka ta wa'azuzzuka nan mutane inda aka jarabci mutane, yanzu gaskiya ake son a warware. Saboda haka nan aka ta tambaya ga halifa, an sami kujera yana zaune, Imam yana zaune a gefe, Yahudawa da masu tambayoyin zindiƙai suna gefe, jefo irin miyagun tambayoyin nan nasu wanda suke rikita mutane da su. Imam alaihi salam ya amsa musu. Akwai littattafan da aka kawo irin amsoshi da tambayoyin da suka yi wannan majalisar, ba shine mahallin shahidi da ba sai na bujiro ba. Imam ya amsa musu duk cikin hikima. Sai hankalin halifa kuma ya tashi. Maimakon halifa ya farin ciki, sai kasa ɓoye bakin cikin, sai fara huci, yana huci. Wato ya kasa ya ɓoye, yana huci. Cikin hucin ya aka yi numfashi yawa, sai kuda ya zo daidai hanci shi, babu babu, sai shi hanci, sai tabi, sai atishawa, sai duk ya canza masa sufa. Cikin fushi da kunyata a gaban jama'a, sai ya kalli Imam Al-Jawad ya ce, dan me Allah ya halicci kuda? To dama da irin wayannan tambayoyin an yi, dan me Allah ya halicci kuda ne? Imam cikin natsuwa ya ce, dan ya wulaƙanta masu girman kai. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Wa ali Muhammad. To haka Allah ke ba da mulkin shi da izzarsa ga wanda ya so. Duk inda ka so ka kaskanta kuma baka yi ba. Ya izzu man yasha, yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. Haka ne kudura ta Allah kenan. Ya utul mulka man tasha, ya Ubangiji, kai kake ba da menene, kai kake ba da mulkin ka ga wanda ka so. Wa qad adahu almuslimin al-awwal, ya bayo musulman farko wannan kuma. Haka ne, shine tajabu li da'watil islam, lokacin da suka ansa saƙon musulunci, suka zama masu gaskiya kan musulunci. Wa bihi kanu ya'malun, da shi suka kasance suna aiki lokacin nan. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki hannun wanda ka so. Ai ya ƙwace hannun Farisawa da hannun Romawa ko, li kufrihim billahi wal haqqi, saboda kafircewarsu da gaskiya da Allah, sun kafircewa Allah kuma sun kafircewa gaskiya. Wa tu'izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda ka so, su ne musulmi a matakin farko ko wanda ake magana kan. Wa tuzillu man tasha, kana kaskanta wanda ka so, su ne Furs da Romawa ko da mushrikan Larabawa a lokacin nan. Biyadika alkhair, a hannunka ne dukkan alkhairi yake. Menene alkhair a nan wurin? Wasu sun fassara, musamman shi wannan shekin yana fassara min almurad bil khair, almurad bi yadillahi qudratuhu, a hannun Allah kudrarsa take, ba hannun kowa yake. Saboda ka shi ba a mishi fadan cewa dan ya baka mulki ya zare ta ga wanda ya so, ya ba wanda ya so, wanda ya ga dama, ya nada wanda ya ga dama. Allah ne kadai ke yin wannan. Wal khair yashmulu kullama fihi manfa'atun muhallala ma'nawiyya kanat aw madiyya. Anan alkhairi ya shafi dukkan abin da yake da amfani, na ma'anawiya ne na badini ko na madiya ne na zahiri. To musulmai sun jagoranci alkhairi mai yawa a lokacin nan albarkacin musulunci, ma'ana sun samu albarkatai masu yawa albarkacin musulunci. Da haka nan biyar alkhair, alkhairai masu yawa yana tattare da addinin musulunci. A lokacin da musulmi ya yi riko da musulunci zai ga alkhairai masu yawa, saboda musulunci alkhairi ne. Haka ne, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan haka. Daga cikin dalilan kudurar Allah subhanahu wataala akwai mene? Ƙwace mulki ga wanda ya so daga ƙarfafa da ba da shi ga raunana. Haka ne, kaga kenan innaka ala kulli shay'in qadir ya nuna iko nan ko bai nuna ba? Ya karɓe a hannun masu ƙarfi ya ba raunana, raunana su zamanto mene? Su zamanto yau su ne masu ƙarfi kuma. Haka Allah ke abin shi. A rayuwar mu ta duniya za mu ga masassali iri iri haka. Wani lokaci wani na da dukiya na ji shi, gobe zai ga ya dawo mabaraci kila. Yaran shi ne ke taimaka masa, yaran shi a kasuwa ko yaran shi a wurin aiki, ya ga Allah ke abin sa. Haka ne. Tulujul laila fin nahari wa tulujul nahara fil layl, kana shigar da dare cikin rana, ka shigar da rana cikin dare. Me ma'anar wannan? Haisu tatruku al-aflaq, haisu tataharraku al-aflaq bi qudratihi wa inayatihi, ta yanda wayannan falakokin suke yunkuri, falakin rana, falakin wata da sauran duniyoyi, musamman duniyar da muke rayuwa da ita ce muke kallon da abin da ya shafe ta, duk da kudurar Allah ne da inayarsa. Wa yaduru ba'daha hawla ba'd, wasu suna kewaye wasu. Ga duniyar mu nan tara ne, tana kewaye rana. Haka ne, tana kewaye rana so 20, so nawa? So ɗaya a cikin awa 24. A kowace rana so da in ta je ta dawo shine 24 hours. Within 24 hours ta kewaye ta ƙara dawo. Duniyar mu nake kewaye rana, a ƙarshe take kewaye kanta kuma so nawa? So 24. Sannan tana kewaye wata so nawa cikin kwana 30 ko kwana 29 take kewaye me? Take kewaye wata. Da haka muke lissafin watanni. Haka ne. Saboda haka nan zaka ga fa tu'addidul fusul, saboda haka nan sai kaga fasaloli sun bambanta saboda wannan kewayawa da wasu ke. Wa ya'khudhu al-layla minan nahar fi faslin, a wani lokacin ko a wani lokacin ya zamanto ya ɗebi wani abu. Ku saurara da kyau ku ji wannan fassara. Ya ɗebi wani abu daga yini, daga dare ya ƙara mai yini, ko kuma ya ɗiba daga dare ya ƙara mai yini. Wa ya'khudhu al-layl, ya ɗebi dare, minan nahar, daga rana. Me ma'anan wannan a wani fasalin? Ta yanda har wasu lokuta za ka tarar da bene, ta yanda za ka ga dare din ya kai awa 15 daga faɗuwar rana zuwa keton alfijir, awa 15, rana kuma awa 9. A wasu gurare kana iya shaida haka sosai, a wasu guraren ba a shaida. Amma lokutan yanzu haka, yanzu ku duba shi rana ke faɗuwa, Bara da muka fara azumi, da yaushe rana ke faɗuwa? Bara war haka da muka fara azumi, yaushe rana ke faɗuwa? Amma saboda lokacin nan azumi ya zo a wani fasali ne, yanzu kuma azumi ya zo a wani fasali ne. Za ku lura da cewa yanzu azumi ya zo mana a farko farkon damuna, ko mun fara azumi gab da damuna ba ta zauna ba. Yanzu ne muka shiga June. June yau 5 ga wata, 5 ga wata yau June, I mean July. Mun fara azumi a ƙarshe ƙarshen June, wajen 27 ga watan June muka fara azumi, haka ne? To ka gani yau muna 5 ga watan July, wajen 25 ne mai ko 24 muka fara. Yau mun kai azumi 10, 26 zai zama, 26 zai zama haka nan. Yau mun kai azumi 10, amma har yanzu ba a yi shuka ba a wasu guraren, kamar ƙauyukanmu a nan hanyar Kaduna da can ta hanyar Jos da ina ne, kaga ba a yi shuka shuka ba a yi su ba wasu wuraren. Wasu wuraren sun yi shuka, akwai wanda suke ce lokacin girbin su, amma ba a shuka ba wani wuraren. Amma bara shuka ya fara fitowa ma lokacin da aka yi. Don za ku lura yanzu ƙarfe 7 muke shan ruwa. Yaushe kuma alfijir yake ketowa? Alfijir yana ketowa ƙarfe 5 ba ta ba. Halatta hakika nan Kano ƙarfe 4 da minti 47, haka ne? Kaga lokacin alfijir yake kai. Don kai lissafi za ka ga a wannan sun dan fi faɗi na yaushe, ko na yini ko na dare. Shi yasa ke shan wahalar azumi. Kaman azumin mu yafi yawa yanzu, kama bakin mu yafi yawa. In ka kama baki tun kafin 5, ba za ka buɗe baki ba sai 7. Awa nawa ka yi azumi? Yini awa nawa ka kama baki? Ka kama bakin ka yayi yawa ko? To wani lokacin kuma sai daren ya zo shine dan kaɗan, yinin shine mai yawa. To shine tulijul laila fin nahari. Wato wani lokacin sai ya ɗebi a wannan dare, 24 hours din bai sauyawa, amma sai a ɗebi a wannan dare sai a ƙara mai yini. Kaga an ɗebo daga dare kenan an ƙara mai ne yini. Wani lokacin kuma sai kaga daren ya fi tsawo, ko shorter night, longer day. Wani lokacin kuma longer night, shorter day. Rana ta fi abin nan. Ban sani ba ga mana Abubakar na lokacin da muke Gana, sai ga kaman ya dan saba nan. Wani lokacin kawai sai ka je in bayan sallan asuba, kun yi sallan asuba, amma kafin kuma wai ƙarfe 7 kai sai ka daɗe kai wannan aikin, kai wancan, ka kai wannan, wani bakwai ciki ka daɗe ba zai ga lokacin yana ja, awa ɗaya tana yin faɗi, kafin awa ɗaya sai ga an daɗe. Wani lokaci kuma wuf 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 an gama. Lokacin da na tafi Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a lokacin zafi, dare gaba ɗayan shi bai kawo 5 ba. Saboda haka masu zuwa mun maraba, abokai waɗanda aka san su tuntuni, aka ta zuwa mun maraba a gidan da na sauka, wannan ya zo, wannan ya zo, har wajen ƙarfe 1. Sannan aka ɗauke kafa jiki ga gajiyan tafiya ga wane ne. Saboda haka ina zuwa ina kwanciya, ba a daɗe ba ko sai aka kira sallah asuba. To ai baccin gaba ɗaya baccin ma uku ne. Sai aka ce ai dare aka yake. To ana kuma yini ya daɗe. Aka kai wani lokaci da muka saba da irin yanayi din, zai ga da azumi har mugo waya dan tsokani mutanen nan. Da ke muna wajen ƙarfe 11 dare, ce ai mu yanzu ƙarfe 9 ba mu sha ruwa ba tukuna, sai 9 da kwata za mu sha ruwa, 9 da kwata, wani lokaci 9:30. A wasu nahiyoyi na duniya za ka iya ganin haka. A nan ba ma gani sosai, amma muna ji a jikinmu abin baya yin tsawo, amma a wasu wuraren suna yin tsawo. To shine ma'anan tulijin laila fil nahari wa tulijin nahara fil layl. Haka ne, kana shigar da dare a cikin yini, kuma kana shigar da yini cikin dare. Ma'ana wani lokaci sa'o'in yini sai a shigo da su cikin dare, sai kaga daren yayi tsawo, ranar sai kuma a rage shi ya zama ɗan kaɗan. Wani lokaci kuma sa'o'in dare sai a ɗiba a ƙara mai yini, sai kaga yini ɗin yayi tsawo, sai kaga daren ya zama ɗan kaɗan. Shine ma'anan wannan aya din. Wannan fasarar tana da daɗi, naga da yawa sun yi fassara, duk da an kawo wasu fassarori, amma wannan ya fi tsayuwa a tsakanin masu tafsiri. Kuma ban so ɗebo abubuwa da yawa da suka faɗa ba saboda lokacin mu kaɗan ne, kuma baya cikin abin da yake mubtala, balle har mu tsaya mu kawo dukkan ra'ayoyi mu kwatanta su. Haka ne, wa tukhrujul hayya min al mayyit. Haka nan kana cire rayayye daga matacce. Wasu na ji suna fassara sai su an cire kwai daga kaza. To kwai matacce ne? Abin da ke cikin kwannan na kaza, eh, sai ka ce mata lokacin da ta kwanci ne kaza kaza. Ƴaƴan halittar suna nan, wannan ƴaƴan halittar da rai suke nan, lokacin da zai fito da rai yake fito. Saboda haka nan kwanci da za ta yi zai kara musu rayuwa ne, ba zai bari su mutu.
Haka ne? To sai dai duk da haka nan duk wannan maganar tana kan hanyar ta, an aka lura da cewa misali dan adam maniyinsa, wanda daga nan ne kuma na mace da namiji suke haɗuwa, ko akwai wani XS ne, akwai wani wane ne, haka kala kala su haɗu. Lokacin da suka haɗu aka kyankyashe juna, aka cika sharuɗa, sai kuma a tashi. To waɗannan abubuwan daga ina su kuma suke taso? Su kuma ana cin su ne daga suna fitowa ne daga abincin da aka ci. Wannan abincin da aka ci ɗin nan, wani lokaci irin su dawa ko gero ne ko masara, la Allah Allah, ko shinkafar da muke ci ko ganyayyaki da muke ci, haka ne, duk zaka gansu ba su da rai. Saboda haka daga naka cire raye. So wannan yana kan hanya. Amma abin da ya fi bayyana wanda wannan ayan take magana a kai, wanda wala Allah ruwayoyi sun faɗa, suna cewa da rayuwa da mutuwa suna da zuwa da ma'anoni na lugga da ma'anoni na istilahi. A nan da ma'anan istilahi ma'ana na musamman yake yi, kamar makanta da gani yana zuwa da ma'anoni na musamman. Wato akwai makanta da gani a ilimin ababin akhlaq, da kuma lokacin da Alkur'ani yake magana yana karantar da mutane halin girma da kamala, a hanyar kamala da hanyar tarbiyya da hanyar to mutuwa da rayuwa ba ma'anansa mutuwan wannan ba da rayuwan wannan ba, ba mutuwan fikihu da rayuwan fikihu ba. Bari sa wannan ba irin wannan ba na zahiri yake tabi. Haka nan kuma makanta da gani, misali man kana fi hazihi fa huwa fil akhirati, to me ma'ana wannan? Wa adallu sabil. Wanda ya kasance a wannan duniyar makaho ne, lahira zai tashi makaho. Ya labari makantan wannan ne yake taɗi, zahirin makanta ne, yani wanda ya kasance a duniya na mai jagora, lahira ma zai tashi na mai jagora. Har na ji wani labari lokacin muna jamhuriya, aka ce wani dan Senegal, irin sufayen nan, jikan sufaye ko dan sufaye, dan sufaye kuma jikan sufaye, sai je karatu Saudiya. A Saudiya kuma makaranta da zai yi makarantu na Wahabiyawa ne, ba su imani da sufanci ba. Saboda haka suna da nazari daban akan sufanci, wala Allah ma suna kafir da sufaye. Saboda haka sai aka kai shi, aka kai cikin delegate din sababbin ɗalibai, sai aka kai su wurin mafitin diyar na Saudi Arabia na lokacin, babban malamin Saudi Arabia da lokacin, ana kiran shi Abdulaziz ibn Baz, ko jikan Muhammad bin Abdul Wahab, kamar dan wannan yanzu ne, wato yana da alaka da na yanzu, na yanzu ma mufti diyar shi ma makaho ne kamar na yanzu. Kun san mufti diyar na yanzu makaho ne ko? Yana baya gani, yana da lalura ta makanta. To wancan ma sai ya zamanto shi ma yana da lalura ta makanta. To ya musu bayani, ya musu wa'azi, sai ce sun zo ne su koyi karatun addini, su koyi sahihin fassarar Alkur'ani da ingantattun sunnoni sahihai, wanda ahlul ilmi, kasan akwai fadan ahlul ilmi, wanda ahlul ilmi suka yi nazari akai, suka fitar da natija, suka kaza, ba tawila tawilan masu tawili, ba tattu masu tawili ba. Saboda haka za ku koma ku fassara ma mutane Qur'ani yanda yake, ba wani ahlul batin ko wane ne batinin Qur'ani wane ne, a'a, yanda zahirin shi yake, babu wani tawili, ba tawila tawili ba. Saboda haka za ku koyi sahihin ilimi. Aka ce to wanda bai tambaya ya tambaya. Dan sufa ya yi karatun sufanci. In kuna da tambaya ku sai ce yana da tambaya. Menene tambayan ka? Sai ce da Allah yana sa fassara mushi wannan aya. Wace aya ne za a fassara maka? Shine a fassara mushi man kana fi hazihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Da Allah fassara mun wannan. Ya za mu ba ma ga ya ce ba fassara mun ba, in mun je garin mu ya za mu fassara wannan aya? Hazihi kawai ne ko babu duniya ciki ko akwai duniya? Man kana fi hazihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wanda ya kasance a wannan duniya, yani fassara ne fi hazihi dunya, a wannan duniya a'ma ne, wa huwa fil akhirati, kuma Allah ya gafarta malam makaho. To mun je garin mu tunda ba za mu yi tawili ba, ma'ana tunda ba tawili, ya za mu fassara irin waɗannan ayoyin? Kun gane Hausa? Ya za mu yi fassara wannan tunda ka ce ba tawili? Ya gafarta malam. To ba za a yi tawili ba, yanzu kana koya mana shi kuma wannan an tarbiyyantar da shi akan ba akwai bawatin na Alqur'ani. Mun ce ma akwai isharat, akwai haqa'iq, haka ne, akwai lata'if, hawa hawa biyar, kowane mutum da irin martabarsa. A wannan martabar ne zaka Qur'ani ke magana da kai. Akwai abin da masu bai kada suke iya gane shi, Alqur'ani akwai shi. Saboda haka aka ce a fitar da shi, a fitar da shi, a fitar da shi, a waje da shi. Saboda ba neman fitina, ya je neman fitina ne, babu amsa a gurin. Are ala kulli hal. To nan tunda Makanta a nan wurin wanda yake ganin gaskiya ne a irin wannan aya din, wanda ya kau da kai daga gaskiya, ya makance daga ganin gaskiya, to a lahira zai makance daga ganin hanyar aljanna da ramar Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana fi hadhihi a'ma, wato ya zama ya makanta daga ganin gaskiya, ya ƙi bin gaskiya, ya ƙi bin tabarkin gaskiya, to a ranar lahira ma zai zama a'ama, ba zai ga hanyar rahamar Allah da aljanna ba. A makahu ma'ana ba makantan ido ba. To wannan ayar ma'ana kai ke tukhrujul hayya min al-mayyit wa tukhrujul mayyita min al-hayy. Al-mayyit wal hayy ba da ma'anan lugga ba, wanda ran shi ya fita a duniya shikenan ya zama mayyit, wanda rai ke cikin jikin shi nan shine rayaye. A'a, ma'ana kafiri shine matacce, mumini musulmi shine rayayye ko? Saboda haka nan tukhrujul mayyita min al-hayy shine yake cewa mai tukhrujul hayya min al-mayyit, min zalika ikhrajul mu'mini min al-kafir, a fitar da mumini daga kafiri, kaga kafiri ya haifi mumini. Sabanin haka wani lokacin sai kaga mumini kuma ya haifi kafiri. Saboda ka mumini shine rayaye, wani lokaci sai ya haifi kafiri. Annabi Nuhu kansa gaba ɗaya ya haifi Kan'ana, haka ne? Ko mu da muka tafi akan Ahlul Bait alaihim salam, ba mu ce dukkan yan gidan manzon Allah suna daidaita ba, ba mu ce dukkan wanda yake da jini da manzon Allah yake raye ba. In ba da haka ba, Abu Lahab ma yana da jini da annabi, da mahaifin manzon Allah yana da jini, amma Qur'ani ya sauka yana tabbat yada abida kai bal Abu Lahab yana da jini da annabi. In kuma ka tafi sama, ka tafi sama, ka tafi sama, su Abu Sufyan da dama dama ka ce su Abu Sufyan akalla a fatahu Makka sun shigo musulunci, haka ne? To saboda haka nan ka gani, wa minhu ikhraj al-kafir min al-mu'min wa zalil min al-aziz, ya fitar da kaskantacce daga mai mabuwayi, ya fitar da mabuwayi daga kaskantacce. Wani lokaci mai mulki ya haifuwa ya fi talaka tidis, ba kawai bai mulkin ba ne, ya zama talaka tidis, dan sarki, dan mai mulki. Wani mai mulkin duniya, Ban Ki-moon, sakataren na majalisar da nan inda na kasa riƙe shi, na kasa riƙe sunan na yanzu, wanda ya gaji Ban Ki-moon. Eh, sai kaga dan shi kuma ba san shi ba ma. Wani lokaci kuma irin namu na zahiri na duniya kenan. Wani lokaci kuma za ga wanda ba kowa ba, talaka tibis, sai kuma ya haifar mu mulki. Dan talaka ya zama kansila, ya zama shugaban karamar hukuma, ya zama gwamna, ya zama shugaban kasa, ya zama dan majalisa, ya zama sarki, ya zama haka ne ko ba yi? Dan talaka tibis. Yakhruju al-hayy min al-mayyit, yakhruju al-mayyit min al-hayy, haka nan. Wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, haka nan Allah na azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Duk suna da alaka da suna da alaka a matakin farko da matsayin mu'mini, wato tun daga ba da mulkin nan har zuwa ɗaukakawa, wata izu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u, da kaskanta wanda ya so. Bi yadikal khairin naka tulijul layla fil nahar wa tulijul nahara fil layl. Sannan kuma akwai tukhrijul alhayy min almayyit wa tukhrijul mayyita min alhayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, tamaman kama razaqa almuslimin alawwal almulka, kamar yadda ya azurta musulmin farko da mulki, wa uluwi sha'ani, da daukakan sha'ani, bi barakatul islam, saboda albarkar musulunci. Haka ne? So wannan aya ba zan shiga wannan babin yanzu ba, saboda in nace zan shiga zai ɗauke mu lokaci mai tsawo. Wala Allah akwai inda bayanin shi zai fi cikuwa, amma za ka ji da yawa masu mulkin duniya ma suna karanta wannan, suna ɗora ta akan mulkin su na duniya, ba kuma da abin da littafin Allah ya faɗa ko sunnar Manzon Allah suke aiki ba, ba shi ya kawo su mulki ba, ba kuma akan asasin shi suke tafiya ba, amma kuma su ringa ai Allah ne ba su wannan mulki da. To shi wannan shi ma haka nan za a ce, wato ma'ana Allah subhanahu wataala ya ba su mulki su ma. Ta wata fuska Sheikh Makarim ina da magana a nan wurin da yake cewa al-hukumatu salihah wa ghayr salihah. Sheikh Makarim Shirazi yana faɗin cewa yutrahu hadha su'al ham, wannan tambaya ce mai mamaki. Kad yastantiju ba'dhum min hadhihi al-aya anna man yasila ila markaz al-hukm, a iya fitar da natija kan cewa daga wannan aya cewa duk wanda ya isa zuwa ga matsayi na hukunci, aw yasquta anhu, ko kuma ya faɗi daga mulki, ya rasa mulki, kazalika bi mashi'atillah, ai da ikon Allah ne ko ai mulki a nan Allah yake yana ba da wanda ya ko na wannan duniyar ma ba ka ba ne. To yanzu idan ya zamanto haka ne, to shikenan sai wani mutum ya zo ya dinga gana muku azaba.
Ya dinga kwashe kuɗin ku yana abin da ya ga dama da shi. Kun tashi za ku yi magana ce Allah ke ba da mulki ga wanda ya so, ya bani wanda aka koya haƙuri. To dole mu mika masa kai, mu karɓi mene? Mu karɓi wulakanci, haka ne? Wa min huna fala budda min qabul hukumat aljabbarin. Wasu sai ce to ai dole ne ka karɓi kenan hukumomin hatta jababirai a doron kasa, wa zalimin da azzalimai a doron kasa fi tarikh, a tsawon tarihi. Haka ne, irin su hukuncin Hitler manya-manya wanda aka sani, irin su Fir'auna, haka ne, irin su ga sunan da yawa sun yi hukunci, wasu ma a cikin da sunan musulunci masu kai suka lalata musuluncin, kamar yadda malamai suka irin su Suyuti su suka fitar a cikin littafin. Wala Allah wasu suna ba da misali da Yazid bin Muawiya, wasu ba sa so, wasu suna ba da misali da haka, ta yadda har Zahabi yana ce la'an Yazid fala tazid, kala an ce Yazidu ka tsaya ana suna ta zantuttuka akan shi, kar ka kara daga Yazidu, kar kai sama, Yazid iya kansa. Saboda maganganu, wasu maganganu da suke nakaltowa suka ce wannan ya jefa shi cikin jairai, ya jefa shi cikin azzalumai, har ma wasu su ce ya jefa shi cikin kafirai, haka wasu ke cewa Yazid dan Muawiya. Wasu kuma suna ganin a'a. To ba zan shiga wannan niza'in ba, muhimmi bari kawai mu haƙura, tunda duk musulmi, duk nau'o'in musulman muna da su a Najeriya. Masu sauraron mu duk nau'o'in musulman ne ta kafa sai. Saboda haka dan girmamawa da mutunta dukkan zukata, ba sai an taɓa zuciyan wani, an taɓa ba wani shugabansa ba. A babin tattaunawa, idan an zo babin tattaunawa, nuna ya tattauna irin wannan, amma alal akalla irin su Hitler, irin su Fir'auna, wanda duk aka dace akan irin waɗannan jababirai ne, haka ne? To irin waɗannan duk su ma Allah ne ba su mulkin kenan ko? Mun karanta a tarihi irin wannan tabrirorin a wurin wasu waɗanda suka san waɗannan ayoyin, musamman a cikin musulmi, don su barrara hukuncinsu, su kuɓutar da hukuncinsu na zalunci, sai su ba da shaida da wannan aya. To da zalika tara fi kutubut tafasir ta tafsir tawdihat mukhtalifa. Da haka cikin littattafan tafsiri akwai tawdihohi mabambanta, bayanai da yawa wanda suka saba da juna bi sha'an hadhihi shubha, dangane da wannan shubha din. Min zalika, daga cikin irin wannan shubuhohi, anna al-aya tahtassu bil hukumati al-ilahiyya. Sai wasu suka ce wannan ayan ba ta magana akan hukumomin azzalimai jairai cewa Allah ne ba su, a'a, hukumomin Allah ake taɗi, hukuma ta Allah ta'ala wanda suka yi hukunci yadda Allah subhanahu wataala ya ce ya hukunci, kuma suka bi gaskiya, suka kiyaye gaskiya, suka bi ka'idojin da Allah ya shimfiɗa. To waɗannan su ake magana, su ne Allah ya ba da mulki ga wanda ya so, ya hana. Aw annaha taqtasiru ala hukumati rasulillah. Wasu ma suka ce a'a, ba ma hatta hukumomi na gaskiya na adalci na musulunci ba ma, a'a, na manzon Allah ne kadai ake taɗi. A zahiri wannan mutumin zaka ga yadda yake dabbaka ainihin yana ishara zuwa ga wannan. A zahiri, duk da ya ce in mun koma maganansa da tafsirinsa a aya da 246 a cikin suratul Baqara, za mu ga yayi bayani, ya faɗi bayanin. To a lokacin da muka yi wannan fassarar ban shiga wannan ba, kuma yanzu ba na son in faɗaɗa in koma in ɗauko, wato kenan mugu ne. Amma Sheikh Makarim Shirazi maganansa a wannan gurin yana da muhimmanci. Wasu suka ce ta wannan aya ta takaita ne ga hukumar manzon Allah, tu'til mulka man tasha'u, harkar manzon Allah shi kadai shine ya ƙwace mulki hannun wasu ya ba su, ya ba manzon Allah, Allah ce an had ko kuma jabbari Quraish, wanda wannan hukunci ya karar da hukuncin jababurawan Quraishawa. Mutanen Makka hakoran manzon Allah suka yi, ba sa son harkar mulkin sai salwanta. A ƙarshe manzon Allah ya zo kuma ya shugabanci har Makka, fatahu Makka ta Allah ya bashi Makka din, ya bashi kuma zukata, ya bashi hankula da jikkuna da zukata gaba ɗaya. Haka ne, in ba na ƴan tsiraru na kafirai da munafukai ba. Walakin al-aya, shi Sheikh ya ce wasu sun kawo waɗannan ra'ayoyin guda biyu. Shi Sheikh ya ce walakin al-aya tatrahu fil waqi mafhuman amma, sai dai aya din a hakika yake cewa tana ɗarhin, tana bijirar da mafhumi kulli ne, wato tana gabatar da ma'ana ga mamme ne, bata takaita a ganin Sheikh Makarim, wanda marja'i ne daga cikin maraji na mabiya Albayt alaihi salam, cikin maraji na Shi'atu Albayt, Shi'atu Ali, to yana cikin marja'ai, yake ce aya a'a, shi bai yarda da cewa ta takaita da hukumar Allah kadai a doron ƙasa ba, balle hukumar manzon Allah ba. Yace duka bari, amma ta wace fuska bar ku yake cewa lakin al-aya tadrahu fil waqi mafhuman amman, shukran lakum. Yace aya din tana ɗarraha, tana bijirar da ma'ana ne ga mamme, Yaqdi anna jami' al-hukumat as-salihah wa ghayr salihah, wanda yake hukunta cewa dukkan hukumomi nagari da wanda ba nagari ba, na Allah da wanda ba na Allah ba, na ja'irci da wanda ba na ja'irci ba, masu adalci da wanda ba sa adalci, wannan dukkan su mene? Mu'attaratan bi qanun mashi'atullah, dukkan su sun nan daidai da hukuncin Allah subhanahu wataala da mashi'a ta Allah. Amma mashi'a ta Allah a nan wurin tana nufin janye asbab gaba ɗaya? A'a, yanda muke fassara qada wal qadar, yanda muke fassara irada ta Allah, yanda muke fassara da iradar mutum, yanda muke fassara mashi'a ta Allah subhanahu wataala, to ana wa ma tasha'una illa an yasha Allah jalla wa ma tasha'una fi kulli shay illa an yasha Allah, kan kowane abu. Amma wannan yana nufin janye sababba? A yana nufin mashi'a ce ta Allah subhanahu wataala ma ya sanya kuna da zaɓi ya tsara sababba din. Mashi'ar Allah ita ce ta sanya hadari ya zama ya samo asali, ruwa ka ya samo asali daga hadari da ke tasowa, daga girgije da ke tasowa, da wani zafi na ƙasa wanda zai tono ruwan sama, ko kuma wani fasali ya zo lokacin za a ga ruwan damina wanda ba za a gan shi ba da rani. Haka ne? To mashi'ar Allah ne ta haifar da haka nan din. Wato mashi'ar Allah ta ta'allaka da wannan sababba din, shi ya sabbaba sababba din. Na taba gaya muku a suratul Baqara, bari mu faɗa karo na biyu a nan wurin dan ya zama muku guzuri sosai, kuma ya zamanto asasin fahimtar irin wayannan lamurra. Wata rana Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yana zaune a jikin gini, sai gini ya karkato zai faɗo. Da ya ga ya karkato zai faɗo, sai gudu daga gurin da yake. Sai wani ya ce, ya Amiral Mu'minin, kana gudun qaza Allah wa qadar Allah, kana gudun kaddaran Allah ne da qaza'insa da hukuncin Allah? A ƙarshe da mashi'a ta Allah ta'ala, ma'ana Allah ya so ko ka mutu din ba shi ko ka tabbatar ba zai mutu ba, ba sai ka mutu ba. Sai ce ƙwarai kuwa, ina gudun kaddaran Allah ne zuwa kaddaran Allah. Wancan kaddaran Allah nake guduwa ya zuwa ina, ya zuwa wani kaddaran na Allah, saboda Allah ya bani dama in zaɓi wannan ko in zaɓi wannan, to na zaɓi wancan.
أمير المؤمنين.
Allah wa Muhammad. To shine wannan babin yake taɗi. Walakin yanbaghi an na'lama, haka yake cewa Sheikh Makari, ya wajaba mu sani anna Allah qad awjada majmu'atan min al-asbab lin nizami wan najahi fil alam. Allah subhanahu wataala ya tanaji mene? Allah subhanahu wataala ya samar da wasu sababba na tsari da sababba na nasara a duniya. Haka ne? Wa annal istifadata min tilkal asbabi hiya nafsuha mashi'atullah. Amfanuwa da waɗannan sabubban da Allah subhanahu wataala ya sa, su kansu menene? Su kansu ƙarƙashin mashi'ar Allah, ƙarƙashin hukunci da kadarar Allah suke, ƙarƙashin abin da Allah ya so suke. Haka ne? Su kansu tsari. Saboda haka kowane abu kaga wannan ya zama sababin wancan, to ai Allah ne ya sanya wannan abin ya zama sababin wancan din. Saboda haka ba dan Allah ya sanya wannan ya zama sababin wancan ba da bai faru ba. Amma wannan to da haka ne zaka iya fassara abin da zai zama mas'uliya tana wuyan kowa da kowa. Duk abin da ka aikata shi za maka. Amma a ƙarshe abin da ka aikata, ka aikata shi ne dan ka gagara Allah, ka aikata shi ne dan Allah bai da iko a kanka. Mana mun yi lokacin da za mu yi aikin mu shiga aljanna, mu muka yi ko ba mu muka yi ba? Mu muka yi. Wala ya billah, lokacin da muka zaɓi ko wasu suka zaɓi sai hanyar su shiga wuta, ai musu azaba, su suka yi ko ba su suka yi ba? In ka ce ba su suka yi ba, Allah ne ya yi, to a daidai lokacin zai sa su a wuta, eh, Allah ba zalunci, ya zaka hada da wannan? Wannan ko zalunci. Ba za ka ce mun ai Allah yana aikata abin da yake so, ana tambaye, ba a tambaye shi kan abin da ya aikata ba. Ai Allah ya kore maka shi zalunci ai. Duk kuma abin da yake aikata da gaske ne, duk abin da Allah ya aikata ba a tambaye sa shi dan me kaza. Saboda ba wanda yake zaman Allah da zai masa alƙalanci ko ya masa hukunci. Amma a daidai lokacin kuma Allah baya aikata zalunci, ko kaɗan baya zalunci. Haka ne? To tunda baya zalunci, ashe kenan abin da muka fuskanta na alhairi ko na sharri a lahira, wani lokaci har a duniya, ai mu muka sababa ma kanmu ko. To amma kuma a ƙarshe ko da mu muka sababa ma kanmu, mun aikata wayannan abubuwan ne na alhairi ko na sharri a lokacin da Allah baya da kudura kan albal kudurar Allah na ya ba mu zaɓi, shi yasa muka aikata. Da ba dan Allah ya ba mu za mu iya aikata ko mu bari ba, da ba za mu iya aikata ko mu bari ba. Ga dabbobi ba, ai ga dabbobi ba sa iya aikata ko su bari, ba su da zaɓi. Bal mala'iku ma ba su da zaɓi, ba sa aikata ba. La ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'marun.
Ba sa saba ma abinda aka ce su, abinda aka umarce su ke aikatawa. Haka ne? Yawwa, saboda haka nan kaga kenan ashe tsari shine shi yake faɗa nan, wa annal istifadata min tilka al-asbab hiya nafsuha min mashi'atillah wa alaihi. Akan wannan ku saurara sosai, in za a rage wancan fankan a sannan ban kun rubuta nan babu kun san kowanne, eh to sai a rage wancan shiga. Walakin amin yana cewa sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yana cewa wa alai akan wannan bayanin da muka yi, fa inna mashi'atallahi hiya al-atharul makhluqa. Mashi'ata Allah subhanahu wataala da abin da ya hukunta ya kaddara, to sune athar na al-makhluqa, athar ne, haka ne, sakamako ne halittattu fi tilkal asbab wal awamil, na wa'ancan sababba din da kuma dalilai abubuwan da suka haifar da su. Fa iza qama zalamatun wa dughatun, idan wasu azzalamai, wasu jababirai irin su Fir'auna, irin su Hitler da sauransu, suka bi istiglal asbabun najah, sai suka je sai suka mamaye hanyoyin nasara din, suka iya amfani da shi. Mu'minai suka iya amfani da shi, mutanen kirki suka iya amfana da sababban nasara, sai waɗancan suka je suka amfana da sababban najahi da nasara. Wa khada'at lahum shu'ub da'ifa wa jababir, sai muka samu ƙananan al'ummu, raunanan al'ummu ko da marasa karsashi, ragwayen al'ummu, sai suka koma mene? Sai suka koma suka kaskantar da kai ga irin waɗannan, irin su ya talaba don an kaskantar da kansu ba da kai a gare su ba za su yi abin da suka yi ne. Su Fir'auna ba don an kaskantar da kai a gare su ba za su yi abin da suka yi ne. Har riga an kaskantar da kai, haka ne. To wa tahammalat hukumahum ashiya'in, sannan wayannan al'ummu suka karɓi wannan hukunci na su mummuna na zalunci, ta yadda Fir'auna ya kai yana kashe maza yana barin mata, kisa wajen za a haifi wanda yake tsammanin zai rushe mulkinsa, amma aka karɓa haka nan. To saboda fazalika min nataji amal tilkal shu'ub, kenan a ƙarshe wannan wahalan ya samu asali ne daga mene? Sakamakon ayyukan wayannan al'ummu din waɗanda suka ƙyale irin waɗannan jababirai suna musu jababaranci. Shine zancen nan. Na ji daɗin wannan magana da Shek ya kawo, ya ce wa qad qila kaifa ma kuntum yuwalla alaikum, duk yanda kuka kasance haka za a shugabance ku. Ba wai shi ma yana da nashi maganan ko ke cewa jinsin jama'a irin shugabannin su. A to daga mala'iku za ka kuma ka maka mulki a lokacin da kake, kuma yanda kuke tafi da al'amura tsakanin ku ba haka ne shi ko shugabanni suka zo za su tafi, ko da ka za ku ga ba ku da ƙarƙashin da za ku tsaya a gaban su. Kuma idan kuka kasance mutanen kirki kuna kiyaye gaskiya, to ai abubuwan da za ku haifa har su zaman su ne za su yi mulki nan gaba, ai daga 'ya'yan al'umman ne. Daga ina suke samu tarbiyyar mugunta? Daga ina suke samu tarbiyyar danniya? Daga ina suke samu tarbiyyar zalunci da kashe mutane? Ina suke samu wannan tarbiyyar? Daga ina suke samu? Ba daga iyayensu ba, da al'ummun su ba? Al'ummun sun karɓi wannan. Idan sun karɓa ya za su ba shi kenan ba. Saboda haka natija ne na istiglali, mummunan amfani da sabubba. Allah ya bar sabubba, mugu na iya amfani da sababin, amma bai bar sabubba din dan mugu ya amfani da su ba, ya bar sabubba ne dan mutumin kirki ya amfani da su. So idan mutumin kirki ya ki amfani da sabubba, mugu ya yi amfani da sabubba, natija za ta zo mai daɗi, kuma ma mutanen kirki ba za ta zo mai daɗi ba. Ɗabi'ar duniyar na sunnatallah, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Haka lamarin yake, haka yake faɗa, yake cewa walakin idza kanat hadhihi shu'ub wa'iya, amma idan irin wayannan al'ummu suka kasance wayayyu ne, wantaza'at tilka al-asbab, suka ɓace wa'ancan sabubba din daga hannun waɗannan, wal awamil da dalilai, min aidil jababira, daga hannun jababirai, wayannan sabubban ƙarfi, sabubban fawa, sabubban bunƙasa, sabubban shugabanci da komai suka ƙwace daga hannun jababirai. Ha, to menene zai faru a nan wurin? Wa ta biyar sulaha, suka ba ma a mutanen kirki a hannunsu, wa qamat hukumat adila, hukumomi masu adalci aka tsaye da su. Fa inna zalika aidan natijatan li a'maliha, wannan ma sakamakon aikin wai sakamakon aikin al'ummu ne, haka ne. Wa tariqa wa li tariqati istifadatiha min tilka al-awamir wa asbab al-ilahiyya, kuma saboda hanyar da ta yi amfani da wannan sababban na Allah ne, kamar sababban arziki ne yau da sababban cigaba. A lokacin da arewacin Najeriya suka kirke sababba na ilimi, yau an zo an musu rata ilimi ko ba musu?
Northern Najeriya ba su ne galibi musulmi ba? Kudu ba suke da musulunci da yawa ba. Sababban kasuwanci gabashin Najeriya sai suka riƙe fiye da arewacin Najeriya, fiye da al'ummar musulmi. Saboda haka sai al'ummar musulmi suka zama sun talauta ta fuskan kasuwanci. Noma, inda Allah ya ba mu ƙasa, inda Allah ya ba mu ruwa, wanda ake nakaltowa daga Amirul Mu'minin salamullahi alaihi, ya ce duk mutumin da ke da ƙasa da ruwa ya kukan talauci mal'uni ne. Duk mutumin da ke da ruwa da ƙasa kuma yake kukan talauci da kukan yunwa, kukan rashi, kukan yunwa, babu abinci, ya ce wannan la'anar Allah ce ta kansa. In ba la'anar Allah baka ga mun sababin da zai kukan yunwa. Ga ruwa, in kai shuka zai fito. Ko a bayan gidanka ka shuka kubewa za ta fito. Mata sai su shuka kubewa da ɗan tumatir za su yi amfani da shi wani lokaci. Wadda ta riƙa a yanyanka ta a busar da ita, wadda ta yawa kan kubewan wanda aka yi yanke ta aka yi miya lokacin damuna a shanya ta, lokacin rani a amfani da ita. Bishiyan kuka sai a diba, sai a gutsure shi sabon shi a yi miya da shi, wanda kuma ya ƙarfi a busar da shi a daka kuka ga sanan lafiya. Menene ne muke talauci a arewacin Najeriya? Menene babu shi? Ƙasar ne koko menene? Tattalin arzikin duniya na yau ya gina kai man fetur ko noma? Manyan ƙasashen da suka kowa tattalin arziki a duniya da ne suka gina? Da noma ko da man fetur? Suna da man fetur ɗinsu amma suna koma noma, saboda man fetur ana siyasa da shi. Saboda haka arewacin Najeriya babu ranar da za a ɗaukaka sai ranar da aka dawo da martabar noma. Kuma shugabanni da gwamnoni waɗanda suke da ministrori, ministries a ƙarƙashin su na gonaki, ministan gona, kwamishinoni ke na gona, akwai ƙasa ministan gona. To arewaci nake tadi kwamishinonin harkan gona, local government harkan gona. Matuƙar aka ci gaba da cin amanar juna, aka zama ɓarayi, ana kwashe dukiyoyin da suke ake makalewa na budget a wannan fannin, har suke da hannu kuma ciyar da wannan noma gaba da sun ci amanun al'ummarsu, kuma hisabinsu zai zamanto na musamman a ranar lahira. Amma duk da haka ba dalili ba ne mu kuma ya zamanto mun kasa noma, mun ki noma. Ba zancen takin zamani ba ne ne ake sa mana mulkin mallaka kansa ko ake son a tace face a kai. Da kafin takin zamani ne da wayan muku takin zamani ya shigo, ko ba kana ba ne? Na san lokacin da in mota ta yi hadari a hanyar Lagos, abin da ake zarewa mota in ta ɗauko taki a bar takin zamani. Farkon zuwan takin zamani a ƙasar a arewacin Najeriya mutane ba su amfani da shi kaf, sai da sarkin noma na mai program din Kaduna nan, ne Saftau ne ko Waftau ne, sarkin noma, wani sarkin noma na wani mai program na aikin noma mai yawan surutu, yi ta maganganu ga amfanin takin zamani, gashi gashi gashi. ₦1 ne takin zamani, ₦1 farkon zuwa shi, ₦1 ne na san shi. Daga baya zo ₦1 da su da biyar har je ₦2 takin zamani. Ni nan na ɗauki takin kashin awaki na kai gonar malamin mu, tafiya wadda ta kai kilomita 10 daga makarantar mu zuwa ina, zuwa gonar malam, tun daga kan fage banda limancin kona daga baya-baya wajen gidan Shehu Abdulkadir. Tun daga nan za mu ɗauki taki a kanmu, sai mun zo mun tsallake hanyar Kaduna Gwargwaje. To lokacin muka yi rabi, muka tsallake Gwargwaje ɗin nan wanda kuna wuce hanyar Kaduna kuna gani, sannan mai nausa mai ciki, tafiya sosai muke yi. To ko daga nan kawai ka ɗauka zuwa wajen kan fage inda gidan malamin mai kira ka ga kilomitoci ne masu yawa, balle kuma daga nan inda muka dan huta mu sha ruwa wani lokacin sannan muka tafi. Kuma kashin awaki ne muke, kuma da bola, lokacin bola ta shekara a nan gida, a cikin gidan malamin muke diba bolan nan. Aka tafi za a je a sassa farko farkon damuna, kafin damuna kai za a sassa shi gab da sannan ruwa ya sauka idan da kai shi, sannan akwai lokacin da za mu je mu baje shi. Ba mu taba, har ni dai na bar karatun allo, ba mu taba zuba takin zamani a gonar malamin ba. Kuma shi yake ciyar da mu, makarantar mu shi yake ciyar da mu abincin safe, abincin dare. Abincin rana ne kadai ba malam ba ciyar da mu, amma gidan makaranta ke ba mu tuwo da safe, sabon tuwo, tuwo da daddare tuwon dawa shine muke ci, ba a canji kan tuwon dawa da safe, tuwon dawa da daddare kullum. Tsawon shekarun da muka yi tuwon dawa da safe, tuwon dawa da daddare haka. Kuma mu muke noma kayan mu.
Ka gani? Kuma lafiya lau yabanya, har da gero ma, har da gero kuma mu muke ɗauko shi daga can gona mu kawo shi, mu dawo da shi gida a dami dami. Sai an dawo da shi gida sannan ake bugewa, ba a can gona ake bugewa. Kaɗan kaɗan muke ɗebo shi, kaɗan kaɗan muke ɗebo shi, kaɗan kaɗan muke ɗebo shi, haka muke ɗebo shi. Gonaki ne kuma ba ɗebo ba. So menene ya faru yau? Wai za a ce kuma wannan takin baya yi. Ga juji ya ishi mutane ko ina. Gashi an hana addu'o'i, an bid'antar da addu'o'i. Saboda haka nan hanyar rufe aljanun da hanyar kama aljanun, yanzu aljanu duk sun zo bolayen jama'a da bandakan jama'a. Kowa sai su buge, ana suna a ce an buge aljani, ya zo ya buge amarya ana biki, ko ya buge mai jego wanda ake taya ta suna. Sannan kuma wanda suka zo suna su ma wajen guda tara an buge su, duk sun kwanta suna ta harba harbe. Wai aljanu ne suka buge su. Ga yan wannan sun mata ana yi ko wai. To me ya faru haka? Da babu aljannu ne, daga baya sai Allah ya halice su kokwa koko mu ne muka lalace. Saboda haka nan ka gani ashe sababba ne ba mai riko da su ba. A da arewacin Najeriya na mulki, kuma dan kudu ya fi son ya zaɓi ɗan arewacin Najeriya akan, ya fi son mulkin ɗan arewacin Najeriya akan ɗan uwansa ɗan kudu. Zai ce maka saboda ɗan arewacin Najeriya ke gaskiya. Da an kaga tsafe-tsafe da kashe jama'a da wane ne da ake da ciccire jizo, sai dai mu ji labari. In ma kaga mutum ya bace a nan, to ko an sace shi, to an tafi da shi kudu ne. Wani lokacin ya je can ne ake ɗauke shi. A ce an tafi tsafi, ana wanka da mutum yana tsirara, ana wanka da sabulun, sabulun na kan shi, an daure shi, irin wannan duka muke jin labari muna mamaki. Yau ya shigo mana nan a gagawa ba ido, a yanke kai kan dan adam, ana asirai iri daban-daban wani lokaci kuma ana dangana ma Alkur'ani da musulunci wannan. Haka ne ko ba ka ba? Mun shigo cikin irin wannan. Saboda haka a ranar da wannan abin ya faɗo ba shikenan sai sabubba kuma mu ma muka ba da sabubban da mulki zai gudu ba. Mulkin ya gudu ko bai gudu ba? Mulkin ya gudu daga nan, kuma ba ranar da zai dawo sai ranar da muka daidaita muka zama na Allah. Duk wannan wani dabara da wani hatsaniya da wasu surutai, ai yanzu arewa kaza, ai yanzu arewa kaza, sai ka dawo ka riko da gaskiya, ka riko da addinin ka na gaskiya. Sai ka dawo ka riko da gaskiya, ka zama wanda ma ba kai ba yana jin daɗin zama da kai. Sai ka zo ka kwatanta adalci cikin al'ummarka dan arewa, sannan Allah zai dawo maka da mulki. Amma wallahi matuƙar da wannan halin da ake ciki ne yanzu za a ci gaba, to mulki ya kubce ma arewa har abada, ko in ce har sai ranar da ta sauya. Kuma kullum baya baya za ka hala har wane ne matasan shi kusan ka ɗauke sama da kashi 1 bisa 10 matasan su ke titi, yara ƙanana ke titi da sunan bar. Kullum ana wazi kamar ana ƙarawa ne, ƙananan yara wasu na barace-barace. Wane ne ke da wannan an ba arewacin Najeriya? Maimakon a haɗa hankali a yaki wannan da ƙarfi da ƙarfi, a haɗa da masu addini da masu malaman jami'a da 'yan boko, a haɗa ƙarfi da ƙarfe guri da 'yan siyasa da shugabanni, wani ya ba da taimako. Aljihun gwamnati ma ba zai isa ba kila, ba zancen a sata a kuɗin gwamnati ba, a'a, amma taimaka ne a ƙara fitowa ƙungiyoyin aikin alkhairi duk ai maganin wannan, a ilmantar, a ɗago ilimin gaba ɗaya. Ba a yin wannan. Na gwamnatin ma ba a bari su isa inda ya kamata su isa. Kuma malaman addini su ma sun shiga cikin asusun gwamnati, saboda haka nan su ma za a ba tare da su za a kwashe a wawushe. Ka ji wani kuɗi da aka ce an yi kaza, ai malaman addini ma an ba su, su ma sun ce wai za su buɗe talabijin ne ko za su buɗe rediyo ne na biliyan 1 ko miliyan 100,000 ko miliyan 500. Haba da Allah, haba, haba, yaushe mai addini ya zama haka? Me za ka yi da wannan kuɗin? Addini yana buƙatar ya ɗaukaka da wannan abubuwan ne? Wannan almajirancin da ke yawa ba su ya kamata a kashe ma wannan dukiyoyin ba? Ko a yi masallaci a hasumomi na zinari, wa ya ga maka wannan ake buƙata? Waya ko da coci babban mu ma mai masallaci kato ya kalubalanci wannan aikin banza ne in baka gina dan adam ba. Gina dan adam kai mishi masallaci da bai kai coci ba. Bari coci a ta gina su manya manya, babu mutane, babu hankula a cikinsu, babu tunani a cikinsu. Ya fi alkhairi kai gine-gine amma babu hankali, kai gine-gine barayi ke cika wannan masallaci din. Ya fi amfani ba a ce babu wannan masallacin amma babu sace-sace. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To irin wayannan ayoyin da wannan malamin da yake faɗa, riko da sabubba, duk wanda ya riƙe sababi, Allah subhanahu wataala ya alƙawarin shi kuma zai mishi mene? Shi kuma zai bashi sa'a, saboda ya ba wai dan shi yana musulmi wannan ba musulmi ba, ko kuma wannan mumini wannan ba mumini ba, ko wannan mutumin kirki wannan ba mutumin kirki ba, wannan ba zai sa, ba zai hana Allah subhanahu wataala ya attala sababi daga sababba. Saboda haka duk wanda ya riko da sababi zai isa zuwa ga natija, ko na kirki ne ko ba na kirki ba. Hukuma ma hakan. To da haka tutul mulka man tasha yana nan daram.
Ma'ana ko na kirki ne ko ba na kirki ba, Allah na bada mulki ga wanda ya so, yana ƙwace mulki ga wanda ya so, sai dai mashi'a ta Allah subhanahu wataala da san Allah subhanahu wataala bisa hikima ne da waffara sababba, kuma duk wanda ya riƙe sababin nan ko na kirki ne ko ba na kirki ba zai samu natija. Sai dai a lahira kuma za a yi hisabi kan natijoji da aka isa zuwa gare su. Da haka nan Sheikh Makarim abin da ya faɗa ɗin nan, wannan magana haka take kuma zaunanniya ce insha Allah. A nan akwai yake cewa Sheikh a Muguniya yake cewa wa ba'd fa inna zahir al-aya yu'azziz ma qalahu jama'atu al-mufassirin min sabab nuzulaha. Shine ƙarshen wala Allah abin da za mu faɗa sababin nuzul. Tana sababin nuzul sun kawo, amma ban kawo da farko ba. Sheikh Makarim ya kawo su da zurfi sosai kala biyu, amma hasilin su ɗaya. Shi kuma Sheikh Muguniya ya takaita daidai da zaman mu, shi yasa na zaɓi na Sheikh Muguniya kuma da same natija, natijan da yake isa. Yake zahirin aya din yana ƙarfafa abin da wasu jama'a na masu mufassirai suka faɗa. Ɗaya daga cikin su shine Sheikh Makarim a cikin Al-Amsal fi tafsir Kitabullahi al-Munzal. Haka ne, shi yana nan ya faɗa a cikin nan. To yana yi ishara zuwa ga haka cewa sababin nuzulun to khulasatu, khulasar haka anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lamma khatta al-khandaq, cewa manzon Allah lokacin da yayi sketching din, ya fitar da sketch da tsarin rami Abul Ahzab a shekaran Ahzab, lokacin da bayan ya yi shawara da musulmi kuma ya gane daga irin shawarar da suke ba da babu shirin yaƙi, dan da rashin ƙarfin makami, azamar su ma bata kai a yaƙi ba a lokacin. Wato lokacin yaƙin kaman in an yi shi ba akan salihul musulmai ba ne, na'am, ba da adadi muke yaƙi ba, musulmi yake yaƙi ba. Allah na bashi nasara ne da gaskiyarsa, amma duk da haka nan kuma ƙarfi akwai mafi ƙarancin da ake so a kai zuwa gare shi. In ba a samu wannan ƙarfin ba aka kutsa yaƙi, ko ƙarƙashin annabi ne ko ƙarƙashin ma ma'asumi ne wanda ba za a yi haka ba, to wato ma za a samu hazima, saboda Allah subhanahu wataala yana nasarta mu'mine amma su samar da mafi ƙarancin sababin nasara. To wannan mafi ƙarancin da alamu babu shi a lokacin Ahzabu. Ɗaya daga cikin shawarar da Salman ya ba da shine haƙa rami a kewaye Madina ta yadda kafirai sun zo ba za su iya shiga Madina ba, kuma haka aka yi. Shine shawarar da aka ɗauka. To daga cikin shawarar da ya ba da shine kowane mutum daga sahabbai a yanka mishi zira'i 40 wanda nan zai haƙa, a rarraba aikin. To Salman ya kasance shi mai ƙarfin gaske ne, sai Ansar suka so ya kasance tare da su, dan yi nashi zira'i 40 din to zai ƙara wani. To ɓangaren Ansar sai suka so ya kasance tare da su, sai suka ce Salmanul minna. Sai Muhajirun suka ce a'a, su ma suka so ya kasance tare da su, sai suka ce Salmanun minna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi kalmar sa mutawatira, Salmanun minna ahlul bait. Salmanun
Muhammad wa ali Muhammad.
Allah wa ajil farajahum. Wa bainama Salman yahfiru iz itaratu sakharat. Lokacin da Salman ke gina rami sai ya ci karo da gwauron dutse. La ta'amalul ma'awil fiha shay'a. Gatari da ake sara, menene ake sara rami da shi? Da gatari ake sara ko? Eh? Diga, yawa, digogi ba sa aiki, ba sa aiki, ba zai iya yin aiki, wato diga baya sara shi saru. Saboda haka nan sai ya ɗaga lamarin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya karɓi diga daga hannun Salman. Haka ne? Saboda haka manzon Allah sai ya dinga buga wannan dutse din da diga da ya karɓa daga hannun Salman. Bugawa har sau uku, a kowane bugawa kafin ya fashe, a na uku ne ya fashe. Bugawan farko da manzon Allah ya buga diga a wannan dutsen, sai tartsatsin wuta, tartsatsi sosai, ya fitar da tartsatsi. Ya buga na biyu, sai manzon Allah ya kabbara, sahabbai suka yi kabbara, sai da kabbara manzon Allah ke, sai manzon Allah ya ƙara bugawa na biyu, sai tartsatsin wuta mai yawa ya haskaka ko ina. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabbara, sahabbai suka kabbara. A bugawa na uku, tartsatsin wuta shi ma ya tartsatsi da ƙara, sannan ya fasa dutse din. Sannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bugawa na farko Allah subhanahu wataala ya haska masa, ya ga a fadar Farisa ta faɗi a hannun musulmi. A bugawa na biyu ya ga fadar Roma ta faɗa a hannun musulmi. A bugawa na uku ya ga fadar Yaman ta faɗa a hannun musulmi. Sai ce masa habbansa cewa al'ummarsa za ta mulki waɗannan gurara. Da munafukai, sai munafukai suka fara, dama haka suke so, ba za su bayyana muku ba, amma isu isu sai su ringa magana da juna. Sai suka ringa yin mene? Sai suka ringa yin sukhriya, sai suka ringa yin istihza'i, suna izgili, suna cewa kai, da wannan labarin da manzo Allah ya fara yake cewa yanzu wai saboda Allah waɗanda suke haƙa rami dan su guje ma a kawo musu farmaki, wasu suke mafarkin wai za su mamaye Rome da Farisa har da ina, har da Yaman. Suna cewa haba. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, qul allahumma malikal mulk. To ai Allah ne ke da mulki, zai iya ba kowanne ne gida. Wannan suka ce shine sababin saukan wannan aya dan. Amma shi yana faɗin sawa'u akana haza huwa sababul aya aw lam yakun, wannan shine sababin nuzul ko bai kasance ba, fa inna zahiral lafz la ya'ba, zahiral lafzin alqur'ani bai karo da shi, ba zai ke karɓan shi ba. Shi ko Sheikh Makarim ya faɗa ne cikakke, ya kawo kisan cikakke har guda biyu mai kawo daban-daban, amma dukkan su natijar su ɗaya. Saboda haka nan wannan shine abin da za mu iya fassarawa dangane da wannan aya. Gobe in Allah kai mu za mu tashi wannan aya mai muhimmanci, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahil masir. Wato ayata 28 insha Allah gobe za mu tashi a nan wurin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu ala rasulillah wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.